Kaga mutum Allah ya bashi girma da daraja, ya zauna cikin al'umman nan, ya ba da gudunmuwa iyayensa, amma yau saboda wani saɓaninka na siyasa ka kalli mutum musulmi da furfuransa ka ɗura masa ashar, ka ci masa mutunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa baya tare da mu duk mutumin da bai girmama wanda ya furfura a musulunci da wanda bai girmama mahaddacin Alƙur'ani. In dai ka ga mutum da furfura kana iya mai rashin mutunci, Annabi ya ce bai tare da kai, bai tare da kai. Haka mahaddacin Ƙur'ani wanda Allah ya bashi Ƙur'ani, ko mun ƙarancin shekarunsa abin girmamawa ne a cikin al'umma, ko mun ƙarancin shekarunsa. To yanzu za ka ga abin gashi nan malam, zage-zage, cin mutunci, ta tsallake har kan malamai. Kuma malaman nan da kuke zagi, malaman nan da kuke zagi, duk bala'i su kuke tura mu. Ba ku taɓa samun arziki kun kawo musu ba, Allahumma sai yan kaɗan. Duk wanda ka ji ya zo maka kaza mafita, a yi mana addu'a, kan ya samu ne, kafin ya samu ne. Ba ma in ya samu kai ya zo ya maka ba. Masallatan da kuke, me aka yi musu? Ɗalibanku me aka yi musu? Kana da ɗalibai da suke karatu a jami'o'i, jami'o'i duk sun yi tsada, jiha ta tsinke te sama,